الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
الحمد لله الذي أنار العقول بنور القرآن وأزال عنها غشاها، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البرية وأزكاها، سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي جاءنا بقرآن كالشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها، ومن اهتدى بهداه سار في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديه وتمادى في غيه انتهى في ظلام الليل إذا يغشاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu girma na wannan gari mai albarka, garin Butti, gashi yau Allah ya kawo mu a wannan waje domin ziyara da gabatar nasiha wa junanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya haɗa mu a nan, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Allah ya sanya duk abin da aka faɗa a baya da abin da za mu faɗa a gaba, Allah ya sa mun yi shi domin shi, kuma Allah ya ba mu ladar shi, ya hudda rabon shaidan daga cikin aikinmu. Allah ya karɓi abin da muka gabatar. Hakika ‘yan uwa, malamai da suka gabata sun gabatar da maudu'ai masu mahimmancin gaske, tun daga maudu'i da yake bayani akan hatsarin shirka da kuma amfani da cutuwa da ake samu a cikin amfani da salula, sannan zuwa da maudu'i da babban malamin mu Malam Muhammad Mutawakkil ya gabatar na mahimmancin neman ilimi. Hakika idan aka tsaya a gaban irin wa'annan huskoki masu albarka domin a gabatar da nasiha a cikin wani abun da ya shafi al'ummar addinin Musulunci, sai mutum ma ya zama ya rasa daga ina zai fara. Maudu'i na camfe-camfe da al'amari na harkar bokanci za a tattauna, ko maudu'i na zamantakewa aure za a tattauna, ko maudu'i da za a ɗauko domin a karantar da mutane yadda ake bautar Allah subhanahu wa ta'ala da gaskiya, ko maudu'i da za a karantar da mutane menene ma Mahimmanci da manufa na samuwar da su a wannan duniya mai albarka. Don dukka idan ka kalla za ga akwai matsala. Akwai matsala a ɓangaren iyaye, akwai matsala a ɓangaren malamai, akwai matsala a ɓangaren yara. Tarbiyya ta lalace, ta zama abin da ta zama. Iyaye sun yi watsi da yauni da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora musu. Samari an ƙyale su kara zube, suna cin karansu babu baka, suna abin da suka ga dama. Kuma a haka al'umma sun sa ido suna kallo, suna jira bayan sun tsufa wa'annan samarin su zo su ɗauki wajen da su suka taka rawa, su taka irin rawar da za su taka. Hakika idan ya zama al'umma sun yi zama wannan shine halinsu, sun yi watsi da al'amarin tarbiyya, sun yi watsi da samarinsu a cikin tafiyarsu ta yau da kullum, ba sa tunanin cewa wata rana in yau su ne, wata rana ba su ba ne ba. Za a wayi gari wata rana wa'annan yara kankana da suke tasowa su ne lattijawan gari. Za a wayi gari wata rana wa'annan samarin su ne jagorori da suke tafiyar da al'amarin gari. Idan ko za a ce samarin da ba su yi karatu ba, ba su iya addini ba, ba su iya sana'a ba, daga shaye-shaye sai rawar nanaye sai shegantaka a cikin gari, su ne za su riƙi gari, hakika gari ya shiga uku, ya lalace. Don haka ya ku bayin Allah, mu falka tun da wuri kafin lokaci ya kure mana. Annabi mu Muhammad, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya aiko shi zuwa ga al'umma. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo, ya iske samari da ma matasa waɗanda su ne kashin al'umma. Manzon Allah sai mai da hankalinsa wajen tarbiyyatar da samarin nan da ɗora su akan hanya madaidaiciya, domin ya san su ne za su riƙe al'umma, su ne waɗanda gobe za a nuna su, yaunin al'umma zai koma zuwa gare su. Abubakar Siddiq, wanda shine babban su, shine wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yabe shi a cikin Alƙur'ani yabo na musamman, sannan kuma ya samu matsayi na daban a cikin addinin Musulunci. Manzon Allah ya iske shi a matsayi na saurayi. Malam Muhammad da ya sabka ya nuna mana cewa Abubakar Siddiq duk da girmansa ko da tashin shi da yayi bai hana shi ba, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarbiyyatar da shi, ya dora shi saman hanya madaidaiciya. Abubakar bai mutu ba yana jahili, ya mutu yana malami, mutunan ƙwarai wanda al'umma take alfahari da shi, ya zama shine mafi daraja idan ka cire annabawa a cikin al'umman mu, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mai bi mishi Umar Faruk, Allah ya kara musu yarda ga baki ɗaya, shi ma haka manzo Allah ya iske shi a matsayin shi na saurayi. Musamman ma idan ka karanta tarihi na Umar Faruk, zaka sami Umar kafin ya shigo addinin Musulunci yanda ya kasance, sannan kuma ya ya kasance bayan tarbiyya ta addinin Musulunci ta shige shi. Sai gashi Umar ya zama abun buga misali a wajen adalci da nagarta ga al'umman mu, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga Usman Zunnurain, shi ma tarihin shi yana cike da darasi da izina ga al'umman musulmai, ga dukkan wata al'umma da take so ta ɗora jagorancinta ga samarinta, ga dukkan wata al'umma wadda ta san ina ta huto, ina take, ina za ta. Sannan kuma ga Aliyu ɗan ƙaramin su daga cikin Khulafa'ur Rashidun, shi ma haka manzo Allah sallallahu alaihi ya iske shi a matsayin shi na ɗan yaro, manzo Allah ya bashi tarbiyya, sai aka wayi gari sun zama su ne khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dukkan musulmi na ƙwarai kuma yake alfahari da su, yake alfahari da biyo bayan su da yayi. Shi yasa zaka ga ko a cikin addu'o'i ana sanya su a cikin addu'o'i. Menene ya ba da wannan sakamako da aka samu, sakamako mai kyau? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina tarbiyyar wa'annan bayin Allah a saman wa'ansu gimshikai waɗanda suke da ƙarfin gaske. Shi yasa maudu'in da zan tattauna, zan yi magana akan shi, shine maudu'i na gimshikin da ake gina tarbiyyar addinin Musulunci a kanta. Duk wata tarbiyya da za a yi ta, idan aka yi ta a wajen wa'annan ginshikan Musulunci ko kuma gimshikai na tarbiyya, hakika tarbiyya ce kawai da an yi ta ko je ki mun yi ki, amma ba tarbiyya ba wadda ake fatan samun sakamako mai kyau. Hakika mu sani, Mu musulmai muna da yauni da Allah ya ɗora muna a saman wuyanmu na cewa duk abin da za mu yi idan muna so mu samu tsira a nan duniya, mu samu tsira a gobe kiyama, dole sai mun kokoyi annabi mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka nan Allah a cikin Alkur'ani yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun.
رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله.
Rasulillahi. Na'am.
لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Hakika ya kasance muku a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama abun kokoyo, in ji Allah, abun kokoyo mai kyau. Akwai model na rayuwa cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ya ce liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, da duk wanda yake fatan haɗuwarsa da Allah ta yi kyawu, da duk wanda yake fatan gobe kiyamarsa ta yi kyawu, to ya kokoyi rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake son duniyarsa ta yi kyawu, to ya kokoyi Annabi, rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tarbiyatar da samari, ya nusar da su, ya ɗaura su sama hanya madaidaiciya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala da mutane, ya yi mu'amala ta kasuwanci, ya yi mu'amala ta zamantakewa. Da haka ya zama wajibi duk wanda yake so ya gyara duniyarsa, ya gyara lahirarsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya kokoyi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kenan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine misalin mu a cikin duk wata tarbiyya da za mu ba da. Kada ka ji an ce yau za a yi wani seminar akan tarbiyya, a zo a tara ku, a sa wani wanda shi da kanshi ma bai samu tarbiyyar ba, ya zo ya ringa zazzara idanuwa, ya ringa cewa yanzu an kula yara tarbiyya ya lalace, dalili shine kaza da kaza, sai ya ɗauko wani abu daban wanda ba shi ba ne matsalar. Idan muna so mu gane menene matsalar al'ummar mu, dole ne sai mun koma zuwa ga addinin Musulunci. Shine ya san magani, kuma shine ya san cuta, shi ya san maganinta. Amma wanda bai san cutar ba, bai san ma ya zai iya sanin maganin da za a ba wannan cutar. Shine malamai magana suke cewa faqidu shay'i la yu'ti. Mutumin da baya da abu, to har abada ba zai iya ba da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shirya shi, kuma Allah ya bashi fawar da zai iya tarbiyatar da mutane, kuma ya tarbiyatar da baya an gani. Shi yasa Allah ya ce mana to doka ne duk wanda yake son nashi yayi kyawu ya koyi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa, a dunkule, a taƙaice, a gurguje, tarbiyya tana buƙatar gimshiki mai kyawu, kamar yadda komai a rayuwa yake buƙatar wannan gimshikin domin tabbatuwa. Duk abin da aka yi mai gimshiki ba mai kyawu ba, to abin nan in ma ya tashi ka ƙirga mai kwanakai. Misali, da za a yi gini, sai a yi tubali na toka a ƙarƙashin wannan ginin. A ƙaddara a ce wannan ginin ya tashi, kwana nawa zai yi, musamman idan muka yi la'akari a farkon damana? In aka yi ruwa ɗaya, to wannan ginin ya zama shikenan, ya zama tarihi kenan. Sabida mi? Sabida wannan ginin bai samu ba tushe mai kyau, ba a gina shi ba a saman tushe mai kyau. To haka ita ma tarbiyya take, idan ba a gina ta ba a saman tushe mai kyau, ba za ta ba da tasiri ba, ba za ta ba da sakamako mai kyau ba. Malumai suke cewa yana daga cikin tushe da ake gina tarbiyya a kanta shine at-takhliyatu wat-tahliya. Me ake nihi da at-takhliyatu da at-tahliya? Shine ya zama cewa yaranmu mu kalle su mu ga menene matsalar su, menene yake damun matsalar mu. Samari da 'yan mata, menene matsalar su a garin Butti? Muna so mu ba su tarbiyya. Matsalolin nan da suke fama da su, sai a zamna a tattauna wa'annan matsalolin ya za a yi a raba su da shi. Shine at-takhliyatu, raba wanda zaka ba tarbiyya da mugayen halaye da yake ɗauke da shi. Sannan idan ka raba shi da wa'annan mugayen halayen, sannan sai ka biyo baya da ɗora shi saman halaye na ƙwarai. Misalai suna nan bircik a cikin Alƙur'ani. Allah yana nuna mana cewa idan ana neman gyaruwa, dole sai an samu matsalar inda take, a ɗauke wannan matsalar, sannan sai a kawo shiriya, sai a kawo hanya wadda ake gani ita ce magani, sai a ɗora mutane a kai. Misali, yara suna fama da matsala ta shaye-shaye. Yanzu sai a ga ya za a yi a daƙule hanyar da yaran nan suke samun kayan shaye-shaye, Sannan kuma ya za a yi a waye musu kai da cewa yanda wannan kayan shaye-shaye yake cutar da su. Sannan bayan wannan an raba su da wannan ɗabi'a, sai a ɗora su saman ɗabi'u na ƙwarai waɗanda za su raba su kwata-kwata da wa'annan kaya na maye, kaya na shaye-shaye. ‘Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata magana wadda dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gayi da kanshi cewa utitu jawami alkalim. Manzon Allah ya ce an bani matattarar kalmomi. Manzon Allah zai yi magana a dunkule wadda ma'anarta wala Allah har kiyama ta tashi wannan ma'anar, wannan maganar za ta bayyanar da ma'anoni masu tarin yawa, wanda a koda yaushe a kowace al'umma idan suka yi amfani da wannan maganar guda ɗaya da manzon Allah ya gaya, sai ga sun amfani kuma sun huta daga cikin matsala da suke ciki. Manzon Allah yana faɗa a cikin wani hadisi ingantacce. Manzon Allah ya ce, ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mudgha. Manzon Allah ya ce lalle a cikin jikin mutum akwai wata tsoka. Manzon Allah ya ce idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Manzon Allah ya ce ala wa hiya al qalb. Manzon Allah ya ce ku saurara, lalle a cikin gangan jikin mutum akwai wata tsoka. Manzon Allah ya ce idan ta gyaru dukkanin jiki ya gyaru, idan ta lalace kuma dukkanin jiki ya lalace. Manzon Allah ya ce ala, ku saurara, wannan tsokar ita ce zuciya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga yaro ne ake so a ba tarbiyya, to sai a yi ƙoƙarin ɗabi'antuwa da wannan ka'ida ta at-takhliyatu da at-tahliya, wanda shine gyaran zuciya. Kenan wannan duk wata uwa, duk wani uba, duk wani mai ba da tarbiyya ya riƙe wannan kuma ya fahimce shi da kyawu. Da wannan ne zai ba shi damar yin tarbiyya ko gina tarbiyyarsa saman tubali ko saman gimshiki mai ƙarfi. Gimshiki na biyu na gina tarbiyya shine aqida. Ba yanda za a yi ya zama cewa samari ko jama'a sun tashi babu aqida, kuma a yi fatan wai wa'annan mutanen su zama mutanen ƙwarai, har abada ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa aqida ta zama ƙashin baya, ta zama abu mafi mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Ɗan adam a duk lokacin da ya samu kanshi babu aqida, to haƙiƙa zai zama abun wasa ga tunani, abun wasa ga dukkanin wa'ansu al'adu waɗanda ba su da kyawu, waɗanda suke kai mutum zuwa ga hallaka. Ko da mutum ya ce zai yi musulunci, idan ya zama musuluncin nan nashi bai gina shi ba ne akan aƙida ta addinin musulunci, zai zama kawai zai yi musulunci ne akan wohi, zai yi musulunci wanda ba ya da tasiri a kai. Don yin musulunci ba tare da aƙida ingantacciya ba, haƙiƙa asara ne, saboda za ka iya furta musulunci a yanzun nan, kafin ƙarfe 11 na dare ya yi ka warware wannan kalmar da ka faɗa, saboda wani rashin aƙida a cikin al'amarinka. Shi yasa ko yaranmu idan za mu tarbiyyatar da su, mu tarbiyyatar da su akan aƙidar addinin musulunci. Malam ya karanta mana a aya ta farko da ya karanta a cikin suratul Luqman, aya ta 35, lokacin da annabi Allah, Annabi Ibrahim alaihi salam yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan Allah ya raba shi, ya ce wa baniya an na'budu al-asnam, ya ce wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Yake cewa ya Allah, a cikin suratu Ibrahim yake cewa ya Allah ka raba ni da ni da ɗan ɗana akan mu bautawa gumaka. Me yasa ya ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas? Ya Allah, sabida al'amari na gunki, al'amari na shirka, al'amari na warware aqida shine ya batar da mutane gabaki da shi ya batar da su akan addinin su, shi ya batar da su akan rayuwa, shi ya batar da su akan hanya madaidaiciya, suka tahi zuwa ga hallaka, suka tahi yawon yuyuyu a dalilin sun bar al'amarin aqida. Annabin Allah Annabi Ibrahim muka faɗa, annabin Allah Annabi Luqman ya aje ɗansa a gaban shi yana mai wa'azi, da yake ce mai
لقمان يا بني
ibnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya.
يا بني وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله
Inna shirka la zulmun azim.
لظلم.
Allah yake gaya mana a cikin Alƙur'ani, annabin Allah Annabi Luqman alaihi salam ya aje ɗan ɗansa yana mishi nasiha.
Yake cewa ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗan ɗana, kadda kai shirka ga Allah. Kaga yanda annabawan Allah suka fahimci cewa ashe yaro idan ana son a bashi tarbiyya dole a fara daga tushe, a hana shi yin shirka, a ɗora shi saman tauhidi, a ɗora shi saman aƙida. Wannan shine zai taimaka mai idan ya samu tarbiyyar, tarbiyyar ta ba da sakamako mai kyau. Amma tarbiyyar mushriki, idan mushriki aka ba shi tarbiyya, to kamar ana tumka ne ana warwarewa, kamar ana tumka ne ana warwarewa. Mutunan da Allahn shi ma bai sani ba, mutunan da shi da Allahn shi babu shiri, saboda Allah ya ce ita shirka ita kishiyar aqida, ita kishiyar tauhidi. Allah ya ce shine babban zalunci, shine babban zunubi da Allah subhanahu wata'ala baya so. Malam Muhammad ya karantar da mu akan hatsarin shirka. Don haka ya ku bayin Allah, yana daga cikin ababe da yawa da ya zama muna matsala shine yaranmu ba su san Allah ba a cikin al'amarinsu. Kuma iyaye ba mu da wani ƙoƙari na nuna musu girman Allah. Yaranmu suna tashi babu tauhidi, iyaye kuma ba su da wani ƙoƙari da za su nuna wa yaransu menene tauhidi, menene mahimmancin tauhidi a rayuwarsu. Shi yasa sai ga yaran ana ba su tarbiyya, amma kuma tarbiyya ce wadda ba ta ba da sakamako da ya dace. Na daga cikin gimshiƙai da ya dace ko ya zama wajibi ga dukkan musulmi da yake so ya ba da tarbiyya, tarbiyya mai kyawu, kuma tarbiyyar nan ta yi tasiri, shine yaranmu dole sai mun ɗora su akan sabke farillai da wajibai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu. Iqamatul fara'id wal wajibat. Yara ya zama cewa uwaye sun tsaya tsayin daka ganin cewa yaransu duk wani abin da yake wajibi da Allah ya wajabta musu, duk wani abin da yake da doka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, yara sun kiyaye shi. Mu koma kissar wannan bawan Allah na cikin suratul Luqman, annabi Allah Luqman. Haka ya ci gaba ga gaya ma ɗansa cewa ya bunayya aqimis sala
بني أقم الصلاة بالمعروف
wa amur bil wanha anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur.
من عزم.
Kaga yake cewa ya bunayya aqimis sala, yana ba da tarbiyya ne, ya ce ya kai dan ɗana ka tsai da sallah, wa'mur bil ma'ruf, kayi umarni da kyakkyawa, wanha anil munkar, kayi hani ga mummuna, wasbir ala ma asabak, kuma kayi haƙuri akan duk abin da ya same ka. Inna dhalika min azmi al umur. Lalle wannan yana daga cikin al'amurka waɗanda suke na gaba gaba. Kaga Allah yana nuna mana wannan annabin shi, annabi Luqman, da yake ba da tarbiyya ga ɗansa, yana nuna wa ɗansa cewa tarbiyya fa dole ne sai ka tsai da wa'annan wajibai, sai ka kiyaye wa'annan dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yaya za a fahimci uba yana son yaron shi ya zama mai tarbiyya, amma sallah baya iya umurtar yaronsa? Ya za a fahimce ki ya ke ma'aifiya, kina so ɗiyarki ko ɗanki ya zama mai tarbiyya, amma ba kya umurtanta da yin sallah, ba kya umurtanta da yin gaskiya, ba kya umurtanta da kiyaye kowace daga cikin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, babu ruwanki. Hakika ki sani cewa tarbiyyar ki zai zama cewa aikin wohi kike. Dole ne iyaye, yanda muke sallah a masallatayya, ‘ya'yanmu mazaje tun suna tasowa mu koya musu sallah a masallatayya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana ya ce, murru abna'akum bis salati wa hum abna'u sab'in wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashr. Manzo Allah ya ce ku yi umarni wa ‘ya'yanku da yin sallah tun suna ‘yan shekaru 7. Manzo Allah ya ce idan ba su yi sallah ba suka kai shekara 10, manzo Allah ya ce ku buge su. Me yasa manzon Allah ya nuna cewa a bugi yaro idan bai yi sallah ba yana ɗan shekara 10? Don a nuna wa yaro cewa wannan doka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Dokar Allah ba a wasa da ita, ba a sakaki da ita. Amma abin takaici yau al'ummar mu an wayi gari dokar prefe, dokar mai gari, dokar wani katon banza, dokar shugaban fale ya fi dokar Allah muhimmanci a wajen yara, saboda ba su san girman Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shugaban fale misali sai ya ce to wannan sallar kowa sai ya kawo dubu dubu, duk wanda bai kawo ba ko naira ne ya saura sai ya sa shi ozore.
Ko kuma idan uwayenka suka sa ka aiki ya hana ka tafiya, kuma dole ya bi, amma Allah zai sa shi ba zai yi ba. Saboda mi? Yara a gida ba a nuna musu cewa dokar Allah ba a wasa da ita. Kai, uban ma da kanshi yana wasa da dokar Allah. Yanzu ba muna nan muna zaune ba, kasuwa aka ci yau, wuni aka yi ana kasuwa. Amma mutanen nan da suka ci kasuwa suka wuni a cikin rana suna amsan naira, suna amsan sefa, su ne yanzu nan ba su yi barci ba, sun hau mota sun tafi Zarmadu. Me suka tafi? Ƙara neman duniya suka koma yi. Ba illa ba ne ba. Irin wa'annan mutane, in ka rantse da Allah, akwai wanda an yi kiran sallah yau kin nan yana cikin kasuwan nan bai je masallaci yayi sallah ba, ba za ka yi kafara ba. Gobe ma zai je cin kasuwa Jarmado, za yana cin kasuwa za a yi kiran sallah, ba zai je yayi sallah ba. Wani ma, Allah ya kiyaye, sallolin azahar da la'asar da magariba da isha, sai idan ya je Jarmado, in an yi sa'a kafin ya kwanta zai yi sallolin nan. Wani ba zai yi na yau Lahadi ba da na Zarmado, sai ya dawo gobe, in ba mai cin kasuwar raƙuma ba ne ba, ranar Talata tukun zai haɗa ya yi sallolin. To irin wannan zai iya koyawa yaron shi cewa wannan dokar Allah ce, ba a ƙetara ta, wannan wajibi ne, ba a wasa da shi? Ba zai yi ba. Saboda shi da kanshi bai san Allah ba, bai san girman Allah ba. Don haka idan Allah ya yi doka, ya yi mai sauƙi ya taka shi da dokar matarsa, sai ya taka dokar Allah ko a wuyan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Allah yake cewa wa amur ahlaka bis sala, kayi umurni wa 'ya'yanka da su kiyaye sallah. Allah ce wastabir alaiha, kuma ka dage kayi haƙuri akan yin hakan. Jiya da shekaran jiya da gobe da shekara mai zuwa, kullum. Ba wai ka ce ba, a'a, da mun yi, yanzu yara sun yi karhe mu, kaza da kaza ruru. Amma yaronka idan da kai shi kasuwa ne ko kai shi wajen neman duniya, ba za ka yi haƙuri ba. Wani tashi mu tafi kasuwa, lokaci yayi, an buɗe kasuwa, ka yaron mota za ta bar mu, maza maza ka yi gaugawa. Tun shekaran can kake bin shi, amma kullum har yau sai ka tura shi yake hawa mota, amma baka gaji ba. Amma sallah da dukkan wani wajibi da ka fara, sai ka ce a yaran ne yanzu sai a hankali. Allah ya ce wastabir alaiha. Allah ya ce ka dage, ka jure, ka yi haƙuri akan yin hakan kullum kai. Ta haka ya ku bayan Allah, dole ne mu da kanmu mu san girman dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu da kanmu dole ne mu san wannan abin wajibi ne. Malam Muhammad Mutawakkil, Allah ya saka mai da alkhairi, ya gaya mana wannan kuwa baya yiwa sai da ilimi. Yanzu wanda yau ne a kasuwa, gobe a kasuwa, jibi a kasuwa, gata a kasuwa, cinta a kasuwa, kullum a kasuwa, yaushe yake da lokacin sanin dokokin Allah balle ya karantar da yaronsa? Wannan zai kai mu ga dunkule ta da wata gaba, shine mu sani cewa fa yaran nan namu da ake cewa mu ba su tarbiyya, ba su tarbiyyan nan fa ba wani abu ba ne ba na idan muka yi wai falala muka musu, a wajibi ne da Allah subhanahu wata'ala ya wajabtawa kowane uba, kowace uwa ta ba tarbiyya wa yaranta. Yau sakakin wa'ansu iyaye ne da ɗaukan abin ba mahimmanci, da ɗaukan cewa wannan dokar Allah ce ba ta da mahimmanci a wajensu, shi yasa aka samar da 'yan kulob kulob da yara bandi ga suna a gari sun ishi mutane. Muna jin shekarun baya, sallah idan aka yi dai ta addinin Musulunci, sallah karama ko sallar layya a nan Buti, sai an yi faɗa akan mata ko akan 'yan fale da fale, an kashe ma wani idan aka yi rashin sa'a. Kun sani wannan ba sharri ake muku ba. Me yasa? Saboda iyaye gashi nan sun sa ido sun ƙyale yaransu suna shaye-shaye, yaransu ba sa bi kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Suke tammahanin waɗannan waɗanda suke bin bayan yaransu suna sanya su sallah, suna kiyaye dokokin Allah, kaman wani abu ne waɗanda rashin aiki ne suke. Alhali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Manzon Allah ya ce dukkaninku masu kiwo ne. Wallahi manzon Allah ya ce sai an tsaida ku a gobe kiyama, an ki tambaye ku akan abin da Allah ya ba ku kiwo. Shugaba préfet ne, shugaban gari ne, shugaban gunduma ne, shugaban kaza ne, sai Allah ya tambaye shi akan al'ummarsa da ya yi shugabantar su. Allah subhanahu wataala zai tambaye shi akan haƙoƙin ya sarke ko bai sarke ba.
Manzon Allah ya ce, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'uliyatun an ra'iyatiha. Mace mai kiyo ce a cikin gidan mijinta, kuma sai an tambaye ta gobe kiyama akan yaranta, akan gidan mijinta, cewa yaye ya ta yi mu'amalanci wa'annan dokokin Allah a cikin gidan mijinta. Wallahi duk wanda bai amsa ba, ba zai sha a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ya ce, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin. Allah yake cewa Wama kunna ghaibin.
بعلم.
Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce wallahi sai mun tambayi waɗanda aka aika musu manzanni, wallahi sai mun tambayi manzannin da kansu, inji Allah. Sai an tambayi manzannin, kun je kun isar da sako? Allah ce kuma sai mun tambayi waɗanda aka aika musu kuma ya ne maza ajabtumul mursalin, me kuka amsawa manzanni da su? Dokoki da manzon Allah ya karantar ya ce mu mu'amalanci yaranmu da shi, sai Allah ya tambaye mu, mun karanta mun tabbaka ko ba mu yi ba. Allah ya ce sai ya tambaye mu. Lokacin Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yarda, wani uba ya shigo da ɗansa cikin fada ko misunan shi majalisa na Umar Ibn al-Khattab. Yana riƙe da ɗansa yana tahiya da shi, sai ya zo yake cewa ya amiral mu'minin, ya ce ya shugaban mu'minai, wannan ɗan nawa ɗa ne wanda baya yin biyayya gare ni. Umar ya kalli wannan ɗan nashi ya ga magana uba ne yake yin kuka ga ɗansa cewa bai da tarbiyya. Ya ce ya kai ɗan ɗan wannan bawan Allah, kana jin abin da ma'aikinka yake faɗa. Ya ce ba ka mishi biyayya, kai ɗa ne wanda baka da tarbiyya, baka da biyayya. Menene yake faruwa? Sai ce ya amiral mu'minin. Sai Umar ibn Khattab ya ci gaba da ce mai, baka sani ba cewa Allah ya wajabtawa kama babanka da ma'aifiyarka kaza? Baka sani ba cewa Allah ya wajabta ma kaza? Baka sani ba cewa Allah ya wajabta ma kaza? Ya ambato. Bayan ya kare, sai wannan ɗa ya ce ya amiral mu'minin, shin daman Allah ya wajabtawa ‘ya'ya ne kawai haƙoƙi da za su ba iyayensu, su iyaye ba abin da za su ba ‘ya'yansu? Sai amirul mu'minin ya ce a su ma iyaye akwai abin da Allah ya wajabta musu. Ya ce menene ya amiral mu'minin? Ya ce su zaɓa musu iyaye na ƙwarai, su sanya musu suna na ƙwarai, su koyar da su littafin Allah. Ya to ni babana ko ɗaya bai muni ba. Ya ce babana ma ma'aifiyar tawa sayo ta yi a kasuwa kuma da dinari da rabi, dinari ne da rabi guda ɗaya. Lokacin ana sayan bayi, sai ya je ya zaɓi mai sauƙi kawai don biyan sha'awar shi ya kawo ta. Bai binciki tarbiyyarta ba, bai binciki halinta ba, bai yi komi ba, kawai yana duba meye buƙatarsa shine ya bi. Yace sannan suna, ni suna na Ju'lan ne. Umar sai kai hukunci. Sannan magana na littafin Allah, babana bai taɓa karantar da ni da aya ko ɗaya ba a cikin littafin Allah. Umar sai ya kalli wannan ma'aifi, sai yake ce mai kai ma'aifi, kai ka fara sabawa ɗanka kamun ɗanka ya saba maka. Iyaye nawa ne yau wannan shine halinsu? Su dai kawai ƙyale su, sun je sun auro abin da suka auro, wanda daman da suka tashi ba ruwansu, ba su bi shawarar ma'aiki ba, ba su bi shawarar Allah ba, ba saurari ba ma maganar iyayensu ba. Wata daga wani gari ne, wata area, wata uwa duniya ta gudo, iyayenta don sun ba ta shawara kake aure wani, take mu gudu mu je butti mai aure. Wata kaza, wata kaza, duk yawa daga cikin iyaye sai a zo a yi auren. Bayan an yi auren ba su sanya ake tarbiyyantarwa ba, ba su yi kaza ba. Ku ji fa malam yake ba mu labari, wani ne fa an aurar da jikanyarsa, ake gaya mata wankan janaba, ya ce daman idan mutum ya je wa iyalansa akwai wankan janaba. Wannan bai kai abin mamaki ba. A shekarun baya ana fita irin ƙauye da ake fita ana zuwa ƙauyuka a je a yi wa'azi, wallahi limami muka iske a garin da bai san ana wankan janaba ba. Limamin gari bai san wanka ana wankan janaba ba. Da'ufa talib wal matlub. Dan haka ya ku iyaye, ku sani cewa wajibi ne Allah ya wajabta ga wuyanku na cewa ku tarbiyyantar da yaranku, ku koya musu littafin Allah, ku koya musu addini gangariya, Ku tarbiyyatar da su tarbiyya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyatar. Daga cikin gimshikai da ake gina tarbiyya shine mu koya wa yara sanin girma, sanin girman iyaye, sanin girman duk masu girma, sanin girman malamai, sanin girman jagorori, sanin girman manya a anguwa, sanin girman manya a gari, sanin girman kaza. Yau an wayi gari iyaye ne ma suke sanya yaransu su rinka wulaƙanta manya a anguwa. Za ga yaro babba ya aike shi ce ba na zuwa, mahaifiyar shi ta ce ka mini daidai. A dalili shine a tsakanin kakanta da kakan kakanta akwai wata tsohuwar adawa, don haka ta gaji wannan adawa take su ta gadarwa da yaronta. Shi yasa ta sa yaron ta ya rena kowa a anguwa. Za ta huto ta shiga ma yaronta faɗan da baya da gaskiya, ta zo ta zazzagi iyayen mutane a gaban yaron nan. Yaron nan kina tsammani akwai wata tarbiyya da zaki bashi har ya tarbiyyatu da ita bayan kin nuna mai rashin tarbiyya? Kin nuna mai rashin tarbiyya ra'ayil ain, kiri da muzu, ke da kike nuna kekin ga abin da kike buƙata. Shi yasa malaman tarbiyya ma suke cewa idan za ka ba da tarbiyya, kai ma ka zama mai tarbiyya. Ka zama mai tarbiyya tukun ka ba da tarbiyya. Ba ki da kina nuna ma kina cewa kina so yaronki, kana cewa yaronka kana so ya zama mai tarbiyya, amma dukkan wa'ansu shika-shikan shegantaka da rashin mutunci da rashin tarbiyya kana nunawa a gaban yaronka. Don haka dole ne mu koya wa yaranmu tarbiyya. Kowaye a anguwa in ya girmi yaranmu yana da iko ya yi magana akan yaranmu, kuma iyaye kada mu ji cewa tsana ne ga iyaye ga yaranmu. Mun wayi gari kowa yana ganin wai kamar son nashi ne, wai yaron shi bai isa ya wani laifi ba, wani lattijo a anguwa ya tsawatar mai. To shi yana daga cikin matsaloli da muka wayi gari ya sanya tarbiyya, al'amarin tarbiyya ya lalace. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa baya tare da al'ummata. Manzo Allah ya ce baya tare da al'ummata. Wane ne wannan? Manzo Allah ya ce wanda baya girmama manya. Duk wanda baya girmama manya, manzo Allah ya ce ya kwashe kayan shi gaban shi. Ya kwashe kayan shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce duk wanda baya girmama manya. To kai ka yarda yaron ka tun yana ɗan ƙarami ya tattara kayansa daga gaban fada Annabi sallallahu alaihi wasallam? Don haka ya zama wajibi mu koya wa yaranmu girmama manya, mu koya musu girmama zumunta, mu koya musu sada zumunta. Me ake nufi da wannan kalma? Shine yaran mu tun a gida mu nuna musu soyayya da ƙauna. Yau yana daga cikin matsaloli da suke nan suna cin mu, sun zama muna annoba, sun zama muna cuta, shine ƙiyayya. Wa'ansu promotion suke yi ta ƙiyayya a tsakaninsu. Wani ba abin da yake ɗauke da shi a cikin zuciyar tasa banda ƙiyayya ga 'yan uwansa musulmai. Alhali ko Allah subhanahu wa ta'ala shine yake kiran mu zuwa ga son juna da haɗa kai da zama cewa mu so junanmu. To abin takaici za ka samu wata ma'aifiya ko wani ma'aifi tun a cikin gida suke koyawa yaransu ƙiyayya ga danginsu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a so su, a sada zumunta a gare su. A cikin suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah yake cewa fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah ce ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah ya ce kun ga kun kusa idan kuka juya baya, kuka bar ayoyin Allah, kuka bar dokokin Allah, Allah ya ce ku je ku zama mabannata a doron kasa, ku yanyanke zumuntarku. Allah ya ce waɗanda suka aikata wannan, ulaika alladhina la'anahumullah, su ne waɗanda Allah ya tsitsine musu albarka. Ashe kaga mai yanke zumunta Allah ya tsine mai albarka. Shikenan sai ke koya wa yaronki, sai ke koya ma diyarki cewa kadda ta so ƴan uwanta, ma la'alla ma ƴan uwa ne wanda ubansu ɗaya, ɗiyan kishiyoyi ne a gida, yadda ka in saki in ganki tare da wa'annan kina wasa. To Allah ya ce Allah ya tsine miki albarka. Duk wanda yake yanke zumunta, Allah ya ce Allah ya tsine mai albarka. Manzo Allah sassan yake cewa baya shiga aljanna qati'u rahimin. Manzo Allah ya ce mai yanke zumunta, manzo Allah ya ce baya shiga aljanna. Manzo Allah ya ba da labari akan zumunta. Allah da ya halicci zumunta sai Allah ya kai ta maƙwabtaka da al'arshinsa.
Allah ce na daga cikin matsayi da zan miki, ya ke zumunta. Allah ya ce ama yurdik, ya miki, in ji Allah ya ce in sadar da duk wanda ya sadar da ki da rahamata, in yanke shi daga rahamata, in sadar da shi da azaba. Duk wanda ya yanke ki, zumunta ta ce ina so, Allah ya ce na baki. Don haka duk wanda bai ya sadar da zumunta yana yanke kanshi ne daga rahamar Allah kwata-kwata. Ba zai ga alheri ba a rayuwarsa, ba zai ga albarka ba a cikin rayuwarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man arada an yunsa lahu fi rizqihi wa yubarak lahu fi, man arada an yubarak lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi asarihi, manzo Allah ya ce falyasil rahimahu. Manzo Allah yake cewa duk wanda yake so a albarkace shi a cikin arzikinsa, a yalwace shi a cikin rayuwarsa, manzo Allah yake sa da zumuntarsa. Sai ya zama kina sa yaranki su yanke zumunta, yaranki ba sa mu'amala da ƙannunki, ba sa mu'amala da ƙannun babansu, ba sa mu'amala da kowa, ba san kowa ba, saboda ba ki yi ƙoƙarin nuna musu ba, ba ka yi ƙoƙarin nuna musu ba. Kawai ka bar yaranka suna su abin da suka sani shikenan, in ba iyayensu ba ne ba su zagi uban kowa. Alhali lokacin da ba koyawa yaronka kame baki da girmama manya da kiyayewa akan zagi, duk zagin da ya je yayi kai kai ma. Manzo Allah ya ce minal kaba'ir shatmur rajul walidai. Manzo Allah ya ce yana daga cikin kaba'ir, manya manyan laifuffuka. Manzo Allah ya ce mutum ya zagi iyayensa. Sabai suka ce wa hal yasubbu rajul walidai? Manzo Allah, daman mutum zai zagi iyayensa? Manzo Allah ya ce yasubbu rajul, yasubbu abar rajul fa yasubbu abahu wa umma. Mutum zai zagi uban mutum, sai ya zama zagin nan ya koma zuwa gare shi. Saboda haka ya ku bayin Allah, al'amari na tarbiyya matsala ce wadda za mu iya cewa ta zama ruwar misan shi, ta zama matsala ce ta duniya gabaki ɗaya. Kuma mu ne gabaki ɗaya za mu tashi domin mu kawo maganin wannan rashin tarbiyya da aka samu a jiki a hannun yaranmu. In muka ƙyale yaranmu ba tarbiyya, kar mu yi tammahani sallah da muke yi da azumi shikenan zai tsirar da mu gaban Allah subhanahu wataala. Wallahi yanda za mu yi sallah, yanda za mu yi azumi, yanda za mu yi zakka, yanda za mu yi kaza, dole za mu yi tarbiyya. Idan ba mu yi tarbiyya ba, Allah zai tambaye mu akan tarbiyya. Kuma kowane wajibi da mutum ya lalata ya cancanci azabar Allah subhanahu wataala. Shi yasa malaman usul, malaman fiqh dama suke cewa wajibi shine duk abin da idan ka aikata shi zaka samu lada, idan ka bar shi ka cancanci azaba. To duk abin da kuma idan ka bar shi ka cancanci azaba, wallahi ka kiyaye shi. Dan azabar Allah, Allah subhanahu wata'ala shi da kanshi ya gargade mu da azabar shi. Malam ya nuna mana saura minti 5, tun ɗazu na san minti 5 ɗin nan ya isa. Dan haka ya ku bayin Allah, ƴan uwana na garin Butti, na ɗauko nasiha akan mu so juna, mu yi kaza, mu kiyayi kaza, mu kiyayi kaza. Waɗannan ababe gabaki ɗaya nasiha ne da gare ni da farko, kuma nasiha ne gare ku gabaki ɗaya. Mu sani wannan addini shine jarinmu, shine gatanmu. Wallahi babu da wani gata da za mu ma kanmu face mu riƙe addinin nan sau da ƙafa, mu ɗauki sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu tabbaka ta a cikin rayuwarmu, mu yi ta har lokacin da za mu haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah ya ce ka bautawa ubangijinka har lokacin da mutuwa za ta zo maka. Wallahi duk wanda ya bar addini wa bayansa, ya lalata addini, ya sani kanshi ya bar. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Inna hadhihi tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. In uridu illa al-islaha mastata't wa ma tawfiqi illa billah. Hadha wa ma akhta'tu faminni wa min ash-shaytanir rajim. وما أصبت فهو التوفيق من الله عز وجل. أسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا صالح الأعمال. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.